Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, atakum shaharu Ramadan shaharun mubarak. Annabi ya ce albishirinku, ga watan Ramadan ya zo muku, wata ne mai albarka. Da Allah ya zo magana akan saukar da Alƙur'ani da ya yi a watan Ramadan a daren Lailatul Qadari, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Watan Ramadan wata ne mai albarka. Alaƙarka da Ramadan alaƙa ce da rayuwarka za ta yi albarka duniya da lahira. Duniya da lahira. Wata ne mai albarka. Yana daga cikin albarkan watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza kana awwalu lailatin min shahari Ramadan. Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, kana zaune sai ka ji an ga wata, an ga wata, an ga wata. La haula wala quwwata illa billah. Idan farashi za a yi, duniya bata isa ta sayi shiganka watan Ramadan ba, kawai sai dai rahama na Allah. Amma farashi cewa ka biya a ja kwananka zuwa watan Ramadan, in za ka ba da duniya da abin da ke ciki bai kai a ja kwanakinka da shi ka shiga watan Ramadan ba, kawai sai dai rahamar Allah. Annabi ya ce idza kana awwalu lailatin min shahari Ramadan, idan daren farko ya shigo na watan Ramadan, yau aka ce Ramadan an ga wata, an ga wata, ba Ramadan ya shigo ba, to kaga azumi fa sai da asuba tukunna a ɗauka. To wannan dare na farko na watan Ramadan na shiga, Annabi ya ce suffidati shayatinu wa maradatul jin, za a kama dukkan shaidanu da kangararrun aljanu da suke taka rawa wajen batar da bayin Allah. Annabi ya ce duka za a kama su a ɗaure. Kenan dama a sake suke ko? Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shaidanu da suke addaban bayin Allah a ɗaure su. To kai idan baka zan mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zan mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu thumma salaka qabla an yukfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba. Ya nuna ba mai rabo ba ne. Abu na farko, suffidati shayatinu wa maradatul jin, za a kama shaidanu da kangararrun aljanu da suke batar da jama'a a ɗaure su. Annabi ya ce wa gulliqat abwabun nar. Annabi ya ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule, falam yuftah minha babun. Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofa ba har ƙarshen watan Ramadan. Za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Kenan ya nuna maka dama wuta a buɗe suke. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga, yau an ga watan Ramadan, to a wannan dare Ubangiji zai sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, kuma ba za a sake kule wata ƙofa ba har kuma sai Ramadan ya fita. Saƙon da ke ciki shine a Ramadan Allah harkar rahama kawai yake yi da bayi. Wuta a kule take, ai ka gane saƙon. A kule take, hada-hada na wuta ba a yinsa a Ramadan, sai wadda ya je ya buɗe da kansa ya shiga. Jama'a mun fahimta? Kamar gidan mai ne, Malam Muhammad, ko akwai mai a gidan, in an kule gidan mai, ai ana gaya ma ba na sayarwa ba ne.
Wutan akwai ta, to amma an kule. Jama'a mun fahimta? Ƙofofin aljanna duka an buɗe. Shi yasa Ramadan rahamar Allah ɗibi da kanka ne. A Ramadan ɗibi da kanka ne. Ƙofar aljannan an buɗe. Tunda aka ce an buɗe, ai ka gane. Kuma falam yuglaq minha babun, ba za a kulle wata ƙofa ba sai ran da kuma aka ce ga watan Shawwal ya kama. Wannan duka na daga cikin albarkan watan Ramadan. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan damammaki. Wa yunadi munadin, annabi ya ce Allah zai sanya wani mai shela ya shelanta, ya bagi alkhair aqbil. Zai ce ya kai mai neman alkhairi, damuwarka aljanna, rahama, gafara, yaya za a yi ka riski alkhairan duniya da lahira? Zai ce aqbil, fiskanto, ga lokaci yayi. Wa ya bagi ya sharri aksir, ya mai fafutukan sharri, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan cikin ayyukan sharri. Wannan mala'ika zai ce ka takaita ma kanka. Me yasa? Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla laila. Allah yana da waɗansu ‘yantattu a duk daren Ramadana har ƙarshen watan Ramadan. Duk dare daga ran da aka ce an ga wata, an ga wata, a daren Allah zai ware waɗansu dubbai na bayi wadda ba wadda ya san iya adadinsu in ba Allah ba. Allah zai yanta su daga wuta, su an sallame su, an sallame su. Wannan sallaman kuma an yi shi ne alfarman watan Ramadan. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu ‘yantattu da yake ‘yanta su daga wuta, wa zalika fi kulli lailatin, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan ana ‘yanta adadin waɗannan bayin daga azabar Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda kana daga cikin albarkan watan Ramadan shine daga ran da daren ya shiga, shi kansa saɓon Allahn an mishi takunkumi. Shi yasa za ka ga idan Ramadan ya shigo, har 'yan shaye-shayen nan za ka ga abin ya lafa. Haka ne, ka zo ka samu wani gaye a sahun gaba. Haka ne ko? Yana daga cikin albarkan watan Ramadan shine akan kule ƙofofin wuta saboda rahamar Allah. Allah ya nuna maka wannan lokaci ba lokacin hada-hadan wuta ba ne, sai dai kai in kai ka saya da kanka. Ana buɗe ƙofofin aljanna wadda ana nuna maka an yi bononza, abin da ake buƙata ka nema a baka. Sannan a kowane dare, a kowane dare akwai dubbai da ake yanta su daga azabar Allah. Wannan duk daren duniya har daruruwan Ramadana su ƙare, duk dare, duk dare, duk dare za a yanta waɗannan. Waɗannan ba su ba wuta, ba wuta ba su. Allah ya samu na ciki.